A jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu kamar yadda muka saba kawo muku na mu koyi sarrafa hotuna. Shiri ne wanda muka tanade shi za mu riƙa yin shi da harshen Hausa domin mutane su amfanu da abin da yake cikin wannan tasha tamu. A kamar yadda kuka sani, yau ma dai muna so za mu sake magana ne akan Adobe Premiere Pro, za kuma mu koma akan After Effects ɗin kamar yadda muka saba. Kasancewar mafi yawan mutane masu amfani da Adobe Premiere Pro sun fi yawa, shi yasa muke ɗan mai da hankali wajen yin sa, domin saboda akwai mutanen da suke yin comedy, wasu kuma da kansu suke ɗaukan waƙoƙinsu. A yau muna so za mu magana ne akan wato cire iska a cikin Adobe Premiere Pro ko kuma hayaniya bayan ka je ɗaukan bidiyo a wurin da kake so kai shooting. Idan ka je ɗaukan bidiyo a gurin da za ka ɗauki bidiyo, sai ka tarar da cewa akwai hayaniya. To, abu na farko da ya kamata ka fara yi shine abu na farko da ya kamata ka fara yi shine yanda za ka kama iskar da take gurin ko kuma hayaniyar da take wurin. Da farko idan ka je, idan hayaniya ce mutane suke yi, bayan ka dasa kyamarar ka, za ka ba da ɗan lokaci ƙalilan. Za ka ɗan ba da kamar sakan 2 ko sakan 3 haka kafin jarumanka su fara aiki ko kuma kafin ka fara ɗaukan abin da kake buƙata. Idan abin yana ɗauke da sound wanda za ka ɗauka, to kafin ka fara ɗaukan sound ɗinka, ka ɗauki sound ɗin wannan hayaniyar da take gurin. Mutane ne ko kuma hayaniyar iska ce, duka dai abin da ya biyo baya. Idan ka fara ɗaukan wannan hayaniyar, bayan ka gama ɗauka, bayan ka ɗauki hayaniyar, sai ka ci gaba da ɗaukan abin da kake ɗauka. Bayan ina nufin ka raba shi biyu ba, a idan ka kafa kyamarar, kada a fara yi maka aikinka sai hayaniyar ta fara shiga. Misali, zan kwatanta muku ana. Wannan bidiyon da na ɗauke shi, a wurin akwai iska, saboda haka sai na ɗauki iska na ɗan sakanni misali kafin na ci gaba da yin aiki na. Ka gani? To kaga zuwa nan gurin duk iska ne a ciki. So saboda haka ina son yin amfani da wannan iskar ne wajen cire dukkanin wata takwararta da ta shigo cikin wannan bidiyo. Idan ka ɗauki wannan ɗin, ka ɗauka da iskar da komai, sai ka zo ka shigo da bidiyon ka cikin Adobe Premiere Pro. Gashi. A shawara ta biyu shine, idan kana da Adobe Premiere Pro 2018, to yana da kyau ka zama kana da Adobe AU 2018. Idan kuma kana da 2017, shi ma ya kamata ka zama kana da 2017 Audition. In kuma kana da 2020, shi ma ka zama kana da Adobe 2020 2000, Adobe Audition 2020. Abin da yake faruwa shine abin yana tafiya automatic ne. Idan kai clicking kai send, zai tafiya nemi wannan version ɗin ne. Idan babu shi, sai ka ga ya dawo ko kuma ya ƙi buɗewa. Daga nan abin da za ka fara yi shine za ka taɓa bidiyon ka haka, sai ka yi right click, sai ka duba a sama, gashi nan aka ce "Edit clip in Adobe Audition", sai ka taɓa. Kana taɓawa next, kaga shikenan, ga program ɗinka ya dawo kan Adobe Audition. Misali, wannan ita ce iskar da nake magana na ɗauka. A gani? So iya nan gurin shine iska, daga nan kuma magana ta fara. To saboda haka ina buƙatar cire wannan iskar anan. Kaga wannan ita ce iskar da ta shiga cikin aikin. To saboda haka abin da za ka yi bayan ka yi highlighting ɗin iya inda iskar ta shiga ta farko ko hayaniyar mutane ta farko, sai ka shiga effect, sai ka je noise reduction, sai ka je noise capture, capture noise fringe. A gani? Idan kai haka, sai ka buɗe dukkanin bidiyon ka, clip ɗin da yake ɗauke da wannan hayaniyar, kai highlighting ɗinsa duka. Idan kai highlighting ɗinsa duka, sai ka sake komawa effect, sai ka je noise, sai ka je noise reduction. Kaga wannan ita ce hayaniyar da ta shigo ciki, sai ka yi apply.
Effect, noise, noise capture. Sai ka buɗe shi duka kamar yadda na ce. Sai ka je effect, sai ka je noise reduction. Shi kenan. Ina fatan kun gane abin da ne. Yanzu idan kai haka, ko da ka ɗaga voice ɗinka, za ka ga iya voice ɗin ne kawai a cikin nan. Za ka iya murɗa wannan ɗan abun haka, sai ka ƙara voice ɗin. Ka gani? Abin da ya faru a nan shine saboda wajen cire iskar na matse equalizer ɗin. Idan ka so, za ka iya rage equalizer ɗinka na cire iska ɗin. Bayan ka yi haka, ka je noise, sai ka je noise reduction. To a nan ga setting nan, za ka iya seta shi duk yanda kake so, yanda ka je ma kana yi kana playing, kana yi kana play. Babu wannan lokacin na tsayawa in seta manually, amma dai zan baka basic na yanda za ka yi wannan ɗin. Yanzu idan kai haka shikenan, in kai apply ɗin shi, misali in ka dawo baya haka kamar yadda muka yi, ka yi highlighting ɗinsa duka, ka je effect, ka je noise, sai ka je noise reduction, gashi nan, sai ka yi apply, sai ka ɗaga yadda kake so. Idan wannan bai fita sosai ba saboda na rage equalizer na, idan kuma ka ga bai fita sosai ba, kana son ka cire shi manually, yawa, kaga ya rage wanda yake ciki. To idan kana so kuma ka cire wannan ragowar manually, sai ka danna shi ma ka highlighting, sai ka right click, ga silent, shikenan. Kana yin haka ka cire ragowar wanda bai fita din ba, wanda ya ƙarfi kuma ka riga ka bar shi a ciki. To abin da za ka yi kawai shine sai ka rufe Adobe Audition din, zai tambaye ka, sai ka ce yes to all, shikenan. Kana yin haka, ka gani iskar ya riga ya fita daga cikin Adobe, daga cikin bidiyon da muka ɗauka ɗin muka yi aiki da shi. To wannan yau shine abin da za mu yi a cikin wannan shiri namu na yau. Muna fatan za ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Ga wanda baya buƙatar shirye-shiryenmu na littattafai ko kuma sauran abubuwa da muke ɗorawa a wannan tasha ta Algaita Media, wanda yake da buƙatar kallon tutorial kaɗai ba tare da an hautsina masa da wani abu ba, lokacin duk da ka ga notification ɗinmu ka san cewa tutorial ne, to sai kai gangara ka taɓa, akwai za mu saka comment a farko kuma akwai link a description, sai ka subscribing ɗin channel ɗinmu ta tutorial zalla, wato After Effects, domin su ci gaba da samun bidiyon tutorial ɗinmu zalla a wannan tashar tamu. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu, ku ci gaba da kasancewa da.